Mai cikar buwaya. Rabbana ƙago salati gun hasken zatin ka Allah, ni roƙo ahalinsa annaba har ashabu kasa su jalla, auliya duka walliyanka safi ciki dan mai fadila. Shakti jani jinin batulu, shakti yali ɗagon rasula, shak barhama kasa ilahu dan ya so mai cikar buwaya.
Annabi ne shamsul ahali mai kadari da shigar buwaya.
Ainul izzi ina kamar ka ya nuru na saman halitta, ruhul haƙƙi ta kai muke du mai kai baya tsiyata. Ya azizun ka buwaya mai warkar da dukan makanta, kai ne dai alamul yaƙini dahir tabbas na fahimta, ka fifita akan halitta mai kallon gaba har da baya. Muntaka ya tsaftatacce mai tsarki mai tsarkakewa, ya ma'amunin ya karimin kai ka isar mana ba gazawa. Shararre a cikin halitta mai daraja ta cika da baiwa, ya cikakke ka wadata ya taska mai baiwa kowa. Ararre tsari na Allah ka haɗiya tushen shiriya.
Annabi ne shamsul ahali mai kadari da shigar buwaya.
Banda ɗa har su Lahadi wane ne shi ne mubinun, banda mahi mai buwaya wane za ka kira matinun, wane tak ɗaya bai da aibu ce mun sai shi ma amunin. Ya angon halarar ilahu kai na kirawo al'aminun, ba mu ɗai ba irin ka gausin sa a cikin kakar da mu juya. Ba shakka zatin ka shi ne annabi ɗai marashin shariki, ka ɗayanta cikin mukami kai na daban ne daga sarki, halayen sadana kaɗai ne kai kai shal kai ɗai ma'aiki. Ya haske mai haska haske kai na daban ne ya ma'aiki, ahadi ne kai mun haminna ka cika cif na jabal a ɗaya.
Annabi ne shamsul ahali mai kadari da shigar buwaya.
Ka karfa mai kwarjini cif ka cika ya mahi jalali, ya amintacce a san mai kasai dan kai ne rasuli. Mun yi dace ka halittu kai ɗaya ne babban wakili, abdali sani dai imamu kai ka isar manazil kamali, kai ne dai mafakar mu annabi yarda da mu abbar rikayya. Samuwa ta kai kaso ta har aka yau na har na kasanta, a cikin ni'imar ka manzura aka yi mun kyawu na fata, a cikin sirrin ka annabi jiki da rai suka samu tsafta, a cikin aikin ka annabi Allah ke amsar buƙata, kaddarin ka yasa na gane kai ɗaya ne tsantsan shiriya.
Annabi ne shamsul ahali mai kadari da shigar buwaya.
Ya Ahmad domin yaban nan wanda kayo har da kirari, kun Allah da kayo gare shi har yayi maka da ɗan sururi, dan ragamar da ya baka tamu imanakin shan asarari, kar ka bar bana kan mu kai mana annabi ƙara rubanya kairi, ta a cikin ka mu ƙara himma kar da mu faɗa a bar mu baya.
Mai girma na saman buwaya, annabi mai saukin fahimta, tsirar bayi zulkamali, kakura duk girman bajinta, shakundum kake al'aminu, komai ma kai ke buƙata, kowane jinsi in ya ganka farko kan shi fa za ya manta, na biyu ku tilas ne ya soka dan kadari da cikar buwaya. Annabi ne shamsul ahali mai kadari da cikar buwaya. Annabi mu dai ka ishe mu zama da kai ƙarshen buƙata, dan bakin ku ɗaya da Allah in ka furta shi ya furta, sha wahayi kuma sha salati wanin ka tilas ne mu manta. Ka ci ka ci gagar ma'auni son ka kaɗai shine rabauta, mun gode mun zo anaka wanda ya cancanci biyayya. Ya tawagar Allah na jibu kai ɗaya tak ma ka ishe shi, tun ba baki babu harshe ya mamu duka ambace shi, tun ma ba wuta ba hisabi ya mabu ka tsarkake shi, tun ba sakamakon habibu rabbu ya ce ka ƙaunace shi, wanda ya so ka mu Barka ko sai kiyayya. Annabi ne shamsul ali mai kadari da shigar waya. Kafa gaban arke ka bari mu kulli ya muka baka. Girma girma da karimu annabi sai ka so a soka. Sarki ko a ina shafi'u wajibi ne rusuna gabanka. Mai haramaini nurul yaqini ko hau ba ta samu barka. Ta yi kaɗan wallahi Allah sai kai ɗaya ba wata kinaya. Annabi ruhul alamina sai ka tashi mutum ya tashi. Annabi jara gamar halitta faɗin ka ba mai sa ya tashi. Kimar komai arrahimu bai wuce yadda ka ambace shi. Shaharar kowa al'aminu shine yadda ka ɗaukake shi. Bayan kai babu na musamman ko a guri ko kuma a aya. Annabi ne shamsul ali mai kadari da shigar waya. Sharar rashin zuljalalu kai ke sa Allah ya bamu. Kai Allahu yake wa kunya annabi alƙibla gare mu. Kowane jinsi ta kamarsa kai ne mai suna imamu. Dabbobi tsirrai da dutse ji ne sun ce ga gwaninmu. In na ji mai ja da isar ka na san bai da rabon shiriya. Mai tsarki mai tsarkakewa son ka kaɗai na gani da riba. Wanda ya zurfafa kan waninka ulama sun ɗauke shi dabba. Suka wani bayan kai milazu na sa abukawa musiba. Duk mai son ka domin buƙata wannan ma a kira shi dabba. Wanda ya ɗauki waninka Ahmad na ce ya yi mazayan musanya. Annabi ne shamsul ahali mai kadari da shigar waya. Mai horo Abu Jalalu annabi ka zarce wa kima. Mai sunan haske jamilun sai a cikin kamu za mu dama. Mai haƙuri da cikar kamala zauna lau sarkin salama. Mai rarrashin duk halitta ko banza ya sallama ma. Sanin ka sai dai al'azizu ya sarkin kara da kunya. Maɗayanci ilmul ulumi namu daban Allah ya yi ka. Kai sirrin shi ne in ji Allah annabi ya za a yi a san ka. Duk mai son ya ga jalalu annabi sai dai kai ya ganka. Kowa ya ce rabbu ya ce zancen ya ci ne daga gare ka. Mai kadari na saman buwaya Allah ne kadai za ya san ka. Annabi ne shamsul ahali mai kadari da shigar buwaya.
Roƙon da na yi kar da a jure, ya Allah amsa mujibu. Yau salatai ya rabufu gaɗa hafar dima habubu. Sayyida Zara ummu a san ku ake goge duk aibu. Dan su Allah ƙara bamu sirrin so ka daɗe mu hubbu. Tawassali mun yo da annabi samu sahun tsantsar masoya. Awwali ne ni ne masoyi, ni da autanka nasidi. Ƙara ƙara kiyaye zati na muka dukkan masu kaidi. Da'irar ka ciki ka bar mu dan mai koki abul wudadi. Can Madina kira mu mun zo dan hasken bigiran ka hadi. Mustajabar mu a amsa dan